Za mu jure daren in babu ku babu moto, 'yan mata. Haba! Eh, da mu da ku za mu jure dirin in babu ku babu moto, 'yan gayu.
Murmushin takaici da zafi ta saki gami da ɗora hannunta a bisa kumatunta, tana shafa inda ya kakkan tsama mata mari. Baya ga raɗaɗi da wajen ke mata, ba ta jin komai a wajen. Bata san lokacin da wasu zafafan ƙwalla suka zubo mata ba daidai lokacin, don tunowa da ta yi da gatanta da komai a garinsu. Amma larura ta kawo ta wajen da take shan uƙuba ba sassauci, kamar siyo ta aka yi saboda tsabar ƙiyayya. Amma ba komai, rayuwa ce. Nan ta ce, amma ba komai, rayuwa ce. Kuma Allah sai ya saka min wallahi, sai Allah ya isar min. Ta yi maganar a bayyane. Cak Mahabir ya tsaya daga kakarin aman da ya zube a wajen yana sanyi, amma kash, banda yawo babu abin da yake fitarwa daga bakin nasa. Duban ta yi a fusace zai yi magana, sai kuma ya fasa. Ya miƙe ya je ya ɗauko ruwa a cikin gaban motar tasa, ya buɗe murfin robar tare da ɗaga bakin robar ya buɗe bakinsa. Ya dinga zirara ruwan a cikin makoshinsa yana furzarwa. Sannan ya ƙarasa tittile rabin ruwan a saman kansa, ya girgiza kai da ƙarfi tare da furzar da ruwan. Ya taso ya ƙaraso ya ja ya tsaya a gabanta da idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, har wani duhu-duhu jan yake yi. Tana daga zuban da take a ƙasan wajen sai faman hararsa da take yi kawai cikin tsanarsa da take ji a ranta. Ragowar ruwan da ke cikin robar hannunsa ya juye mata a cikin bajajjen gashin kanta har zuwa jikinta. Tsananin sanyin ruwan ne da ta ji a jikinta ya sa ta zabura za ta miƙe tsaye bayan sakin wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya da ta yi, sai kuma kuka ya biyo bayan nan. Wata irin dariyar ƙeta ya ɓaɓɓake mata da ita, wacce shi kansa bai san ya iya kalarta ba sai a lokacin. Sai daga bisani ya tsayar da dariyar cak, ya hau binta da kallon kyama da raini, sannan ya tsuguna ya nade kafar wandonsa, sannan ya zuba mata idanuwa. Ba shiri ta fara ja da baya-baya tana faɗin, "Ah Maxon, ka mai da ni gida don Allah, na roƙe ka." Cikin wata tsawa ya ce, "An kya mai da ke gidan, wa kike wa Allah ya isa ne eh? Ko ni tsaranki ne da ƙiƙƙiyar yarinya kawai, stupid." Mai sauraro, kaɗan kenan daga cikin ƙayataccen sabon littafinmu mai suna Mahabir, wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu kamar yadda kuka saba domin jin cikakken labarin tare da ni, Zainab Mai Agogo. Tashar White Blood Multimedia ita ke ɗaukar nauyin kawo muku domin sanya ku farin ciki da kuma nishaɗi.
Komai akwai lokacinsa, Allah idan ya yarda to za ni haska. Daga Saudiya har da China, har ma Amerika, Ingila masu taka. Najeriya za ta ɗauka. Na Afirka ai ka waƙar 'yan gayu.